الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا شهادة بينكم إذا حضر أحدكم الموت حين الوصية اثنان ذوا عدل منكم أو آخران من غيركم إن أنتم ضربتم في الأرض فأصابتكم مصيبة الموت تحبسونهما من بعد الصلاة فيقسمان بالله إن ارتبتم لا نشتري به ثمنا ولو كان ذا قربى ولا نكتم شهادة الله إنا إذا لمن الآثمين. فإن عثر على أنهما استحقا إثما فآخران يقومان مقامهما من الذين استحق عليهم الأوليان فيقسمان بالله لشهادتنا أحق من شهادتهما وما اعتدينا إنا إذا لمن الظالمين. ذلك أدنى أن يأتوا بالشهادة على وجهها أو يخافوا أن ترد أيمان بعد أيمانهم واتقوا الله واسمعوا والله لا يهدي القوم الفاسقين. يوم يجمع الله الرسل فيقول ماذا أجبتم؟ قالوا لا علم لنا إنك أنت علام الغيوب. إذ قال الله يا عيسى ابن مريم اذكر نعمتي عليك وعلى والدتك إذ أيدتك بروح القدس تكلم الناس في المهد وكهلا وإذ علمتك الكتاب والحكمة والتوراة والإنجيل وإذ تخلق من الطين كهيئة الطير بإذني فتنفخ فيها فتكون طائرا بإذني وتبرئ الأكمه والأبرص بإذني وإذ تخرج الموتى بإذني وإذ كففت بني إسرائيل عنك إذ جئتهم بالبينات فقال الذين كفروا منهم إن هذا إلا سحر مبين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم.
رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Yau 28 ga watan biyu, shekara ta 2022. Masha Allah. Wanda ya daidai da 25 ko da shida ba a shiga ba dai, 25 ga watan bakwai 1443 in sahal kabaru. Ya al'umma na Maraban Jos, kowa ya hau gurin nan dai ba bukatar sai ya burge ku ba ne, bukatar sa dai mu san ina ne gaskiya take. Yanzu karatun da a Sheikh Malam Yahaya Masussuka ya gabatar, kowa ya tabbatar ba a zuwa lahira a ce za a yi aikin. Duk manufar fassara kenan, daga inda ya fara zuwa ƙarshe fassara kenan. To ni kuma taken nawa shine nagari na kowa, wai aka ce mugu sai me shi. Kuma abin da ya sa zan yi ta'aliki kaɗan tun da sauka aka yi ta yara. An ce shi ne karo na biyar a wannan makaranta ta a Sheikh Malam Ibrahim Rigasa, mudir ko manaja na rukunin makarantun Riyadu Salihina. To muna fata dukkanin malaman ƙur'ani waɗanda Allah ya hore wa irin wannan dama ya zama haka. Riyadul Ƙur'an, to da me na ce ne? Ashe littafi na faɗo na hadisai ma ni. Riyadul Ƙur'an. To, ya al'umma musulmi, bayan wannan duk da yake na manta sunan angunan aka rama kalla, Malam Muzammil Mudassir da amaryarsa, ai ba a so a yi ta talla sunan amaryar, shi ma ba zai so ba kila. To muna fata Allah ya zaunar da su lafiya. Sannan su waɗannan almajirai da suka sauka, muna fata karatun ya zama mai amfani gare su ga duniya gaba ɗaya, ba iya Maraban Jos ba. To al'umma a duniya mutum uku su suka ba manzan Allah matsala. Har yanzu su suke ba malaman Ƙur'ani matsala, kuma gobe ma su za su ba su matsala. Kuma su ne cikakkun maƙiya Ƙur'ani mutum ukun nan.
Da.
Shi yasa ni kuma zan yi nan wajen. Na farko jama'a, akwai jahili. Jahili ya wahalar da annabi, kuma kai ma yana wahalar da kai. Shi yasa ya zama maƙiyin Ƙur'ani. Na biyu akwai munafiki. Kuna da labarin yadda munafikai suka wahalar da annabi, saboda suna daga cikin cikakkun maƙiya Ƙur'ani.
Haka.
Na uku akwai arna. Arnan ma nau'i biyu ne.
Na'am.
Akwai wanda suka fitina annabi, akwai wanda ba ruwansu da fitina annabi, har yau kuma haka ake. To waɗannan dukkansu su ne waɗanda suke maƙiya Ƙur'ani na gaskiya, waɗanda suke wahal da musulmi a duniya. Jahili da munafiki. Duk malamin da kaje ya zo yana sukan Ƙur'ani, yana layin munafukai ne, yana layin maƙiya Ƙur'ani ne. Shi ko jahili bai san Ƙur'anin ba, bai san fiqhun ba, bai san hadisin ba. Abin da ya iya in ka matsa shi kawai kwara ma ashar. To kaga kai ma in dai ba ashar din zaka mayar ba, kaga shi bai san ayar ba.
Lalle. Magana da hiba.
Dan ka karanta ayar ma zagin ta zai ce na san ku, ku ƴan ƙalaƙata ne. Ba ga irin wannan mahaukatan ba ta su ake yi ba tukunna.
Gaskiya.
Yawwa, saboda haka zan yi wani waje. Alhamdulillah, Alaramma ya sauka ya tuna min da wani abu akan magana Ibn Mas'ud. To amma zan ɗan yi magana a kansa insha Allah in an jima. Kuma zan yi gyara, kowa ya hau yana cewa Kano ko da mai kazo an fika. In ka zo da ƙin annabi, mutanen Mararraba sun fi mu. To ai ko ya gani. To ayan mu ta farko jama'a, wadda za ta ƙunshi taken da nake magana, nagari na kowa mugu sai mai shi.
Na'am. Na'am.
Jama'a, wannan mutanen da na sabo guda uku, da jahili da munafiki da kafiri, ko su fa akwai ayar da suke so ta musu aiki. To yanzu ka je ka samu munafiki ka ce to gaskiya Allah ya ce kar in kashe ka, amma fa zan aje magana nan ta Allah in kashe ka. Dole ya biyayya. Ashe dole nagari na kowa, Ƙur'ani da ya ce kar a kashe wani, in na zo na ce zan kashe ka, tunda Ƙur'anin ba daidai ba ne, duk bala'in ka sai ka ƙareta ka ce baka yadda ba.
Lalle.
Idan na zo zan maka sata, Ƙur'ani ya ce ka a yi, ba za ka yadda ba.
Ƙwarai.
Ashe dole Ƙur'anin ka ƙi shi ko ka so shi ya ne maka amfani.
Nagari na kowa.
Shi yasa ce kazalika arsalnaka fi ummatin qad khalat min qabliha umamun.
كذلك أرسلناك في أمة قد خلت من قبلها أمم لتتلو عليهم الذي أوحينا إليك وهم يكفرون بالرحمن.
Shi yasa ce kazalika arsalnaka fi ummatin, haka muka turo ka cikin wata irin al'umma. Me yasa aka kawo ta nikira? Ita ce wadda ta damu annabi, ta tsangwami annabi, ta cuta annabi har ya kai ƙara a cikin Suratul Furqan.
Ƙwarai. وقال الرسول يا رب إن قومي اتخذوا هذا القرآن مهجورا.
To ka ji ma labarin. Mun aiko ka fi ummatin qad khalat min qabliha umamun.
Lalle.
Kafin wannan al'ummar akwai al'ummomi daban-daban sun wuce kafin taka.
Na'am.
Me dalilin turo annabin? Litatalu alaihimul lazi auhayna ilaika, dan ka karanta musu allazi, littafin nan ƙwaya ɗaya wanda dai baka so baki so baka ƙauna.
Ƙwarai.
Gaskiya ne.
Shine abin da dai annabin ya karanta.
Ƙwarai.
Litatalu alaihim allazi awhayna ilayka, me ya ce? Wahum yakfuruna birrahman.
Haka.
Saboda su ne suke kafircewa Allah mai rahama. Kaga ya zo ƙara ta zo kenan, suwa annabi ya kai ƙara? Jama'ar tasa. Yau fasikan da suke kiran Qur'ani ƙalaƙata kiristoci ne, yan burkutu ne, masallata ne wai.
Wai. Ƙwarai.
Yo ai wai ne.
Ah, ƙwarai.
Baƙaƙen.
Lokaci ya wuce ma ka mai da martani, sai dai ka yi dariya. Wai wannan Ƙur'anin Allah Larabawa ne ya ƙirƙira, babu wani Allah da ya halicci sama da ƙasa, Allah Larabawa ne ya ƙirƙira shi kawai. Iya Larabawa aka yi, wawayen mutane baƙaƙen fata da sauran duniya suka ɗauka.
Ƙwarai, wani ɗan iska ne.
Na ji shi.
Ƙwarai kuwa.
Wai kuma ba ma wani Muhammadu ma da aka yi, duk ƙarya ne. Kuma abin mamaki, shi ma wai Ƙur'anin yake da'awa a kansa. Wai ba wani Annabi Ibrahim, ba Annabi Yunusa, ba Annabi Musa, ba Isa, ba Zakariya. Dama dogo babu shi a cikin Ƙur'ani, duk ba ta su ake yi ba tukunna, ta mu ake yi. Wai abin mamaki, da na bi shi a jawabin sai ya ce ai wannan duk wasu abubuwa ne wanda aka ƙirƙira. Idan kai imani da Ƙur'ani, sunanka Ibrahim, sunanka Muhammadu, sunanka Yunusa, sunanka Zakariya. Wannan wani irin hauka ne?
A lalle gara ɗan giya ne.
Wai a hakan ma hada kawo aya, wai hada kawo aya, wai makaman Mahmuda, Mahmuda abin yabo. In ka da Qur'ani sunanka abin yabo kai, ba wani Muhammadu da aka yi. Manufar wannan ba shi muke wa martani ba. Kai da kace ka yarda da Qur'anin, irin wannan gigitattun mutanen, ka tsaya ka karanta Qur'anin ka ga me Allah ya saka. Me yasa shi wannan abin jahilci? Kai ma an baka karanta ba sai kaga an yi tafiyar ruwa da kai a hakan. Domin jahili bai san ya kamata ba. Shi yasa kullun irin maƙiyan Qur'anin da suke zuwa su na jiya, akwai jahilin da yake abin da hauka, amma waɗanda suka wuce akwai abin da suka yi da fikira kuma suka ɗauke mutane daga kan Ƙur'ani. Ga irin su kuma Ƙur'ani ya ba mu labari. A fata ma'una.
أفتطمعون أن يؤمنوا لكم وقد كان فريق منهم يسمعون كلام الله ثم يحرفونه من بعد ما عقلوه وهم يعلمون.
To kun ga wancan munafukai ne sun yi amfani da fikira nasu, wato abin da ake kira intelligence. Sun zauna sun yi tunani cewa da rubutu za su iya kau da mutane daga kan musulunci. A fataɗi ma'una, tsammani kuke an yi minu lakun za su amince muku? Duk irin ayar da za ka karanta wa irin waɗannan munafukan, sun ji ne sun ƙi, sami ina wa asaina ne.
Lalle.
Wa qad kana fariqun minhum yasma'una kalam Allah. Ah, to kai kila baka ma saurara ba, shi ya saurara, ya san inda aya ta nufa kuma yayi mata kwaskwarima. To kai baka gane doran ayar ba, balle ka gane kwaskwarimar.
Lalle.
Min ba'di summa yuharrifu Sannan su canza shi min ba'di ma aqalu.
Nahu min ba'd ma.
Kaga kenan in baka duba abu ka fahimce shi, ka hankalta da me yake nufi.
Ina.
Wahum Kuma suna sana suke musulmi irin wannan.
ya'lamu. Lalle.
To ga ɗaya daga cikin Bukari, irin wannan munafukan da suke kawo wannan matsalai. Ba Bukari fa shugaban Najeriya ba, wancan da ya rubutu. A Kitabu Tauhidi ya kawo wannan magana. A juzu'i na 4 shafi 216 aka ce anna insanan, wani mutum, rawa an Amrin, ya ruwaito hadisi daga Amrin an Ikrama an Abi Hurairata annahu qara'a hatta iza, mai Allah ya ce fuzi'a.
حتى إذا فزع عن قلوبهم قالوا ماذا قال ربكم قالوا الحق.
A tafiyar sunna sun yadda Ƙur'ani ba daidai yake ba, akwai gyara. A Ƙur'anin da ke Maraban Jos akwai wani Ƙur'ani da ba hatta iza fuzzi'a aka rubuta a ciki ba. To Bukari ya ruwaito ya ce wannan aya wai ba daidai Allah ya saukar da ita ba. Eh, zan gyara ma. Ai gaggawa me kake yi? Sai ka riƙe gyaran mu mu dauna Allah da aka saukar. Abinda aka ruwaito yana nan, na faɗa maka cikin Kitabut Tauhidi cikin Bukari, sai aka ce ayar hatta iza fuzziga. To dan Allah, shin wannan ayar da muka samu cikin Qur'ani ita ce ƙarya ko abin da Bukhari ya kawo ne ƙarya? Yanzu wanda bai ji kunya ba yawa Allah wannan gyaran, kai ka ji kunya ka ce shi ƙarya ya kawo a duniya? Idan kuma ka ce ba ƙarya ba ne, duk suna ka fito da ƙur'anin gidanka mu ga hatta iza fuzziga. Fito da shi mu gani. In ku hatta iza fuzzi'a ne, to wannan ƙur'anin ba daidai yake ba, koya labarin yake? Kai ba wai na Maraban Jazba, duk duniya ba ka samu wani ƙur'ani hatta iza fuzziga.
Kaga ba su yadda ba me Qur'anin yana cikin tsaro, wa innahu lakitabun.
وإنه لكتاب عزيز لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه تنزيل من حكيم حميد.
Ashe abin da munafici ake tafiya. Dan me ba za ku riƙa karanto wannan ku faɗa ba, kuma yana cikin litta? Yanzu Allah ran ma yayi bayani. Yanzu wancan hadisin da aka tura iyayen annabi wuta, wai ingantacce ne fa jama'a. Amma me yasa ne za a dakatar da wanda ya karanto shi daga wa'azi? Me dalili in banda zalunci da munafici? Babu shi ne? A'a. To ai sai ku yi ta tallasa kawai. Mu ko mu zo in mun ga aya ta rushe shi mu rushe. To wannan labarin da ya zo cikin Bukari yau shi ma mun ce ƙarya ne. Ba wani Ƙur'ani da Allah ya kawo hatta idza fuziga. Wannan cewa wa innahu lakitabun azizu, littafi ne azizu wanda ya gagari kowa da kowa a duniya. Gagarar menene azizu? Abinda baka isa ka ko fataha ba za ka iya mai da ita kisra ta zauna ba. Fataha ka mai da ita kisra ba za ta zauna ba, sai an gyara ta.
Dole.
Duk wani dakta ko profeso da zai ilimi daga nan har duniya ta tashi bai isa yi Qur'ani gyara ba. Balle wanda bai iya fassarar yau mai kushafu an saƙin ba. Ka shiga cikin Buhari, wai ran da Allah zai yaye ƙwauri. Shi yasa jama'a, wannan sharri na cusa gaba a cikin Qur'ani kala biyu ne. Akwai na jahilai wanda ba ta so ake ba, amma wannan yafi illa na rubutu. Yafi illa. Wannan mutum da nake cewa Allah ramma ya kawo ɗazu, ya yake Ibn Mas'ud. Ibn Mas'ud ɗin nan jama'a ya ce to yanzu kun ga ta iza fuziga ahli sunna suka gyara cikin Bukhari ko suka bata. To shi kuma Ibn Mas'ud sura uku ya cire ya ce duk ba Qur'ani bace.
Ikon Allah.
Ba shine Allah ran ba ya karanta ba yanzu nan Mala Alasan yake cewa an tsare su su uku yana ciki, in ba tsare wannan ba a duniya wa za a tsare a bursu?
Dole a kai kurkuku.
Ga abin da ya ce an Ibn Mas'udin annahu ankara, ku lura da hadisin. Annahu ankara, ya musa kaunal Fatiha wal mu'awwazatayn min alquran. Yace yana da ja ya musa cewa da Fatiha da Falaki da Nas ya ce ba Qur'ani ba ne. To yanzu malam da yake cewa kona littattafan, ai wannan mutumin ya kamata a ƙone inda yana da rai.
Lalle.
Sura guda uku ya ce ba Qur'ani ba ne. Amma kun san abu mamaki, akwai littafi da ake cewa Qa'idul Shi'a al-Isna Ashariya. Duk irin wannan sai suka kawo irin wannan rubutun a ciki, suka ce ƴan Shi'a ne suke canza ma'anar Qur'ani, ba su yarda da Qur'ani ba saboda gogewa da munafici. Wannan Bukhari ma ɗan Shi'a ne da na kawo. Dan waye Bukhari? Shi ma ɗan Shi'a ne da ya gyara ta iza fuziya ya mai da ita ta iza fuziga. Ba ruwanmu da ka zo ka ce ɗan Shi'a yayi kaza. Idan ɗan Shi'a ya ɗau alƙalami ya rubuta littafi muka gani ɗan Shi'a ya rubuta ƙarya, za mu ce ƙarya ne, amma naka muka gani yau ya musa Ƙur'ani. To yanzu wannan surori jama'a akwai wanda ya isa ya fidda su ya ce ba Ƙur'ani ba ne? Idan mutum ya ce ba Ƙur'ani ba ne, ya ce yana musu, kafiri ne ko musulmi ne? To ka je ka duba, sun kawo shi a littattafai ba ɗaya ba. A ƙa'idar Shi'a al'isna a shari'a a shafi 53 za ka samai. Ka duba Bustanil Arifina a shafi 444 za ka same shi. Ba nan gurin, to ka raba min da Bukari da wannan, na ji wannan a ƙa'idar Shi'a al'isna a shari'a kun ce wai na 'yan Shi'a ne, Bukarin kuma fa, me maraba da wanda yawa Allah gyara da wannan da aka ce an cire cikin Ƙur'ani, me bambanci? Shi yasa idan ba ma duba Ƙur'anin, maganar imani kowa ya haucewa yake baya tabbata sai an karanta. Karatun na haka yake, akwai supporters
Gaskiya.
wanda su kan duk inda za a yi wa'azi za su je, amma sai shekara bai ɗau fasara aya biyu ba. Wa'azi kadai a iya wa'azi zai iya fahimtar da kai ayyuka.
Ina ya an karanta.
Shi wa'azi ana share maka ga inda gaskiya take nan kawai, duk inda ba nan ba ƙarya ce sauran. Yanzu ɗazu wani ya ja wata aya, za mu shantake da cewa waɗancan magabatan da suka yi wa ƙur'ani haka yau babu su ne. Allah ne ce wala yazaluna.
ولا يزالون يقاتلونكم حتى يردوكم عن دينكم إن استطاعوا.
To bari in koma cikin Bukarin in kawo wani guri da suka ce nan ma Ƙur'ani ba daidai yake ba. A cikin dai Bukarin, haddasana Yahaya. Da ka ji ba haddasana nan tsiya ce za a haddasa maka, wallahi tallahi. Ka taɓa jin Ƙur'ani ya ce haddasana? Wallahi da ka ji ta tsiya za a haddasa maka, kowace iri ce. To bari in haddasa muku ita. Haddasana Yahaya bin Jafar ila akiri sanadi qala, ya ce kaifa kana Abdullahi bin Mas'ud. Kun ga ya dawo dai a cikin Bukhari. Wai ya tambaya ce yaya Abdullahi bin Mas'ud ya qara'u wallaili?
والليل إذا يغشى والنهار إذا تجلى وما خلق الذكر والأنثى.
Wai sai tambaya ce yaya Abdullahi bin Mas'ud yake karanta wallaili ne? Sai ce yana karanta ta wallaili iza ya gashi, wan nahari iza tajalle, wa zakara wal unsa.
To ba wa ma khalaqa.
Wa ma khalaqa wai kade menene esfaya ne, ƙari ne.
To wa zakara
Wa zakara wal unsa. Akwai wani Qur'ani da ka taba ganin sa haka? Yana nan dai a cikin Sahihul Bukhari, babul isti'izani, juz'i na 4, shafi 44.
Take.
Yanzu wanda yake wa Allah wannan ƙalubale, kuma kai in dai ba munafikin musulmi ba ne ka ce wannan mutumin a littafinsa duk daidai ne, wai ma a bayan littafin sahihu aka ce ingantacce, to wallahi ƙaryatacce ne. Yanzu in tsaya iya nan, suna nan birjik irin yadda wasu kai Qur'ani irin wannan. In tsaya iya ayoyin nan biyu, mu ce ku zo ku gaya mana da gaske ne wa zakara wal unsa ne Qur'anin gaskiya ko kuwa? Da gaske ne? Yanzu waɗanda suke ƙalubalantar Ƙur'ani irin wannan jama'a a ce wai a duniya su ne ma musulmin kirki, su ne masu son zaman lafiya. Shin kana jin Allah ya magana a musanta, kana jin zai bar ɗan Najeriya ya zauna lafiya? Ba a zo ma wajen maganar hadisin rajamu ba tukunna. Kun san ayar rajamu ita dama ɓat ta ɓace, kamar yadda masu littafin suka ɓace ɓat, wai ta ɓace babu ita, kuma an zare ma ido an ce dole sai ka yadda akwai ta. Amma ga aya Qur'ani qarara, ya ayyuhal ladzina amanu idza qumtum ila salati, sunqi, amma batatta aya wai baka yadda da ita ma kai kafiri ne. Kowane irin munafikai na da da na yanzu akwai irin nau'in su. Su na yanzu abin da suke cewa lan numina bi hadzal qur'ani.
وقالوا لن نؤمن بهذا القرآن.
Wala
وقال الذين كفروا لن نؤمن بهذا القرآن ولا بالذي بين يديه ولو ترى إذ الظالمون موقوفون عند ربهم يرجع بعضهم إلى بعض القول.
To kowanne da jiya da yau akwai wanda suka yanke tsammanin cewa lan, wa qala allazina kafaru, arna sun ce lan numina bi hadzal qur'ani, in dai wannan qur'ani ne ba za mu yarda da shi ba. Masu sallah yau ba su ce qur'ani kadai.
Irin su ɗaya da
Kalmar waye fara faɗin ta? Arna suka fara faɗin ta. Yau kuma musulmi sun riga su sun gada.
Shi kenan kuma da.
Anya. To kun ga illar jahilci. Wai ƙur'ani kaɗai, wanda ya ce ƙur'ani kaɗai ba musulmi ba ne, to maguzawa ne suka ce ba za su yadda ƙur'ani kaɗai ya isa addini ba.
Subhanallah.
Ba yadda muka iya ba, kai muka mai ba magujan ba, gaya maka muka yi waɗanda ka gada ba ka gane ba. Wa qala allazina amanu tace Wa qala allazina kafaru lan numina bi hadzal qur'ani.
A'a, kafa. Ƙwarai ku.
In dai wannan qur'anin ne zalla ba za mu yarda da shi ba, kai wala billazi bayna yadayhi, ko wanda ya gabace shi ma in an ce na Allah ne ba za a yarda da shi ba. To jama'a ku duba wani zubar gada, ba su yarda da qur'anin ya musu hukunci ba. Dama sun ce da Attaura da Injila da Zabura da an shafe, to me suke bi?
Ana Allah mai kuke bi? Wai tunda ma kun ce an shafe ko? To Qur'anin kuma ya zo kun ce shi ma ba haka ba.
Ba sa bin ko ɗaya na Allah.
Saboda haka muna ankarar da ku hukuncin da kuke cewa Qur'ani kadai, maguzawa ne suke faɗin wannan. Kai, mutanen Annabi Musa ma haka suka yi, wa qalu mahama
وقالوا مهما تأتنا به من آية لتسحرنا بها فما نحن لك بمؤمنين.
Ashe kaga tun zamanin Annabi Musa kafin ma Annabi Muhammadu, duk irin ƙiyayyar da littafin Allah ɗaya ce, domin sun ce wa qalu mahama tatina bihi, duk abin da zaka zo mana da shi min ayatin, in dai aya ce ka ce ta zo ta burge mu mu yi mamaki, litasarna biya, dan kai mana sihiri da ita, fa ma nahnu laka bimu'minina. Yanzu ba a faɗi ne mai sallar ya ce ni duk abin da zaka gaya min tun da ka ce Qur'ani ba zan yadda ba. Amma su waye ya gada?
Arna.
Saboda arna ne kuma, amma bai gane ba. Yanzu wannan abun idan aka zo aka ce abu wannan littafin duka daidai ne a aiki da shi, tashin hankali. Yanzu ku duba wata aya nan a cikin Suratul Baqara.
Na'am.
Yace inda Allah yake cewa ya buga misali akan sauro fa ma fauqaha.
Na'am.
Ya buga misali akan sauro da abin da yake da sauro. To idan ka duba a ka'idi shiya al-isna shari'a sai ce kun san wannan sauron kuwa?
Inna Allah la yastahi.
To kawo ta kaji.
إن الله لا يستحيي أن يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها.
To sai aka ce fassara wannan aya ta gaskiya, inna Allah la yasahi an yarbi masalan ma ba'udatan. Allah bai jin shakkar dan wani ko wata halitta game da ya buga misali ko mi kankanta, ba'udatan ko kan sauro ne. Aka ce to sauran nan Sayyidina Umar ne, shine yake damun duniya. Kaza sauro mugu ne ba.
Wannan rubutu matsiyaci ne.
To kuma waɗancan in dai baka san Qur'ani ba, yanzu za a saka gaba a muhallin da bai dace ba. Kaga sai a dawo, sai suka dawo, sai suka ce to ƴan Shi'a su suka yi wannan fassara, sauran nan Sayyidina Umar ne, gashi ya damu duniya, ya ɓadda duniya. Sai a ce to su kuma ahli sunna Sayyidina Umar mutumin kirki ne. Ai kun ga ƴan Shi'a na zagin annabi, na zagin sahabbai, haka yake. Yanzu Bukhari da ya musanta Allah, shi kuma dan waye? Shi da yawa Allah gyara, shi dan waye? To ba muna yi dan wulaƙanta ku ba ne. Ku saki wannan hayaniyar Yahudun, wallahi ku kama Qur'ani. In iya wannan magana kadai aka samu a cikin Sahih Bukhari, balle ga ta nan Birjit cewa wallaili iza ya gashe wannan heri iza tajalle wai wa zakar wal unsa, haka ayat take. Ko iya wannan aka samu aka ce mai littafin nan ya rubuta ya bari ya ce haka, dole a yadda makaryaci ne.
Gaskiya.
Kuma kun taba ji su din sun karanta abin da ya kawo? Idan sun zo wallailin, dan me ake wani karatun munafici? Sai a karanta kamar yadda ya inganta a cikin Bukhari.
Lalle dai ka.
Shi yasa duk irin wannan abubuwan idan ka tara hankalinka guri ɗaya, babu mai hannu a cikin wannan illa Yahudu. Sun hana ku zama lafiya, sun hana hukuma zama lafiya, sun hana musulmi zama lafiya. Ga littafin zaman lafiya, sai ka ga mutum bai taɓa sa ranar karanta Alƙur'ani ba, amma cewa yake shi wayin ka ce Ƙur'ani saboda Allah, yanzu ina za a ga raka'o'i? Kuma wallahi akwai wanda ko aya 10 ma ba zai iya ma bayani cikin Qur'ani ba. To wannan tambayar jahilan ma ba ita ake yi ba. Yau wanda suka nuna raka'ar gashi kuma sun nuna Qur'anin ma ba daidai yake ba. Idan wanda ya kasa nuna raka'a ya zama jahili, wanda ya wa Allah gyara shi kuma waye? Ai dole ya zama kafiri kuma. Yanzu da Allah mai wannan littafin da yana da rai zai gyara constitution ɗin Najeriya shi kadai?
Ya isa gyara magana ma bai isa.
Yau kuma sai littafin Allah. Amma iya namu faɗa, amma kar ku manta akwai abin da zai biyo baya. Allah ya ce wazarni wal mukazzibina.
وذرني والمكذبين أولي النعمة ومهلهم قليلا إن لدينا أنكالا وجحيما وطعاما ذا غصة وعذابا أليما.
Ɗazu na yi wani sharkur akan wani hadisi. Yanzu mun yi wa'azi mun tashi, ya rage naka. Sai Allah ya ce wazarni, ku banni da sauran aikin. Ku banni da suwa? Wal mukazzibina, da masu ƙaryatawa. Anya maganar nan alkhairi zai biyo baya? Anya To mun yi wa'azi, ka ce Ƙur'ani bai isa addini ba, abinda kake gaya duniya Allah bai isa ya tsara wa duniya addini ba. To ga ka ga Allah, ka jira sakamako. Shine hukuncin.
Lalle.
Yanzu in ban da rainin hankali tsakani da Allah, ka kawo mana hadisi, hadisin Umar bin Khattab ɗin nan, wai annahu khadaba, yayi lacca, fa qala, ya ce inna Allaha ba'asa Muhammadan bil haqqi, Allah ya aiko Annabi Muhammad da gaskiya, wa anzala alaihi alkitaba, ya saukar da littafi ga annabin, fakana fi ma anzalallahu. Jama'a, ku lura da hadisin nan. Yace akwai cikin abin da Allah ya saukar, fi ma anzalallahu alaihi ayatar rajami, Allah ya sauka mai da ayar jifa.
To.
In an yi zina a kafe ka a rami, a jefe ka, a kashi. Allah ya saukan masa. Yanzu dan Allah, banda rainin hankali irin na Yahude, sai ya ce qara'anaha, mun karanta ta, wa wa'ainaha, mun riƙe ta, wa aqalnaha, mun fahimce ta. Farajama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa rajamna ba'dahu, manzon Allah yayi jifa, mu ma mun yi jifa bayan sa. Wa aka sha in dalibin nasu zamanun, ya ce amma ina jin tsoron in tafiya te tafiya, lokaci ya ja, an ya kula ƙa'ilun, a samu wani ɗan bani na iya ya ce ma na jidu ayatar rajami fi kitabillah, ba mu samu ayar rajami a cikin littafin Allah ba. Ka ji munafikin ba Yahudi. Ai ya san za a ce batan, ya san kuma batan.
Ƙwarai kuwa.
Kuma ina take? Ai rajamu ta'addanci ne, wallahi tallahi. Amma inda Allah ya taimake mu, wallahi duk Najeriya, duk yadda ka da hadisin, baka isa kai aiki da hadisin ba.
Eh, ƙwarai
A inda Allah ya taimake mu kenan.
Kuwa.
Yanzu dan Allah, yanzu wannan hadisin yana ce mana aya Qur'ani ya cika ko bai cika ba? Bai cika ba. To bari mu gani waye maƙaryaci tsakaninsu da ayar Qur'ani. Watan mat ya ce.
وتمت كلمات ربك صدقا وعدلا لا مبدل لكلماته وهو السميع العليم.
Ka ji fa ƙarshen hadisin ma kafin in fassara wannan aya, sai da ya ce ar-rajamu fi kitabillahi, rajamu na nan a cikin littafin Allah, kuma faridatun anzalaha Allah, farilla ce Allah ya saukar. Anya farilla ce yana nan cikin Qur'ani. Sai Allah ya ce to yanzu gashi, yanzu idan nazo zan karanta ayar rajamun nan, zan yi sallah, kuka sa ni limanci, sai nazo na ce to asheku wa shekatu iza zana ya farjumuhu ma battata nakala min Allah wallahu azizun hakim.
Kaji. Aya mai joni ke.
Anya za ku yadda? Ayoyin ma kala kala ne, ba iya wannan bane. Yanzu wannan marubucin dole ɗayan biyu, sassauci mai sauƙi sai dai ya zama ko jahili, amma wallahi sai ya zama kafiri, saboda Allah ta watammat
Kalimatu rabbika.
Akwai wanda ya ce kalimatu a wata kira.
Na.
Kalmar Allah ta cika sidikan da gaskiya cif cif. To ga wata gaskiyar a gefe. Wa adalan, ta cika da adalci, ba sauran wani adalci bayan Qur'ani, duk adalci yana cikin Qur'ani, duk gaskiya tana cikin Qur'ani. Ga Bukhari kuma ya kawo hadisin rajam a wajen Qur'ani. Dan Allah, wannan wani irin tafsiri kuke wa littafin Allah? Wai in ka zo wajen aya ta kalimatu rabbika, me zaka ce ni ya wuri? Kuma kai ma ba mu ba, ka kasa karanta ta a sallah. In dai aya ce, to wallahi in ka karanta ta a sallah ta yi, amma baka taba ba, saboda zuciyarka tana karanta maka ƙarya ne.
Lalle. Lalle.
Shi yasa Qur'anin masu yaƙin sa da rubutu na nan, wannan yan ba na iya da su dama jahilai ne, iya bala'in sa kawai ce kalakata ake, wannan dabba ne ba ta shi ake yi ba dama. Wannan rubutun shine bala'in. Kuma shi ma wannan rubutun shine wani ya zo ya gaya masa ga inda gaskiyar take, bai san Qur'anin ba, bai san wannan ba, yadda haka ne. Amma kar ku manta, shi tarar aradu da ka akan littafin Allah ba za su daina ba, kamar yadda Allah ya gaya mana. Akwai wanda ma zamanin annabin cewa suka yi in Allah da gaske yake yi ruwan bam daga sama. Wa iz qala Allahumma.
وإذ قالوا اللهم إن كان هذا هو الحق من عندك فأمطر علينا حجارة من السماء أو ائتنا بعذاب أليم.
Ɗazun nan muka to Mun yi wani karatu a gidan wani mai unguwa a Kano, muna nan da ɗansa ma tare muka zo karatun nan. Bayan mun yi karatun, shi yana ji da ɗan hayaƙin Izala sai dinga ihu da hayaniyar da ya ga dama, har ya ce ya rantse, ya ɗau ayan nan da take cewa fa in hajuka fa qul ta'alu nad'u abna'ana wa abna'akum wa nisa'ana wa nisa'akum wa anfusana wa anfusakum. Yayi rantsuwar ya ce in dai littattafai ba gaskiya ba ne, Allah ya sauka mai da bala'i. Ina ji abin kwana 10 da karatun nan ba.
Lalle ƙwarai.
Muka ce to wannan mun zo bangon da muke so.
Ya.
An zo bangon da ake so.
Ya kashe kansa.
Ya riga ya ɗauko wa kansa da kwan bala'i wanda duk duniya ba mai iya sauke mai kuma, sai in ya tubar wa Allah ya dawo Qur'ani.
Ƙwarai ƙwarai.
A duniya ni ban taɓa jin ma wanda ya wannan abun ba sai wannan satin.
Lalle ya kira zuwa.
Me to ko malaman da suka rubuta hadisan ma sun ce ƙarya da gaskiya ne, balle shi dabba. Dan nagada daga sama wanda ya haye.
Ayi fa.
Ko su sun ce ƙarya da gaskiya ne, shi ya haɗa ya ce in ba gaskiya ba ne littafin Allah ya sauka mai da bala'i. Abin da ya zo min kawai wannan ayat da Allah ramma ya nace Allah ya yi gaskiya. Duk abin da suke na yanzu dama maguzawan baya sun yi wa isqalillahumma in kana haza huwal haqq min indika.
Lalle.
Suka ce famdir alaina hijaratan min. To amma lokacin da suka yi wannan addu'a nan take sai ruwan duwatsun ya zo. Ba haka aikin Allah yake ba. Tunda ya ce wazarni wal mukazzibina, ka jira ha gani.
Lalle.
Babu ɗa wanda zai wa Qur'ani wulakanci Allah bai wulaƙanta shi a duniya ba, sai dai in tuba ya dawo kan Qur'ani.
Gaskiya.
Ko mulki ko kuɗi. Shi yasa kullum muke gaya muku almajiran Qur'ani, kes ɗin mun gano bakin zaren, ba hukuma bace da matsala. Yanzu ba ga 'yan sanda ba ne da bindiga a nan gurin, sun ba mu 'yancin mu, matsayin mu na 'yan ƙasa, littafin Allah muka yarda da shi, kuma suke tsaron mu mu karanta. Duk inda ka ji an ce kakka karanta Alƙur'ani, mugun malami ne ya je gaya hukuma. Ita kuma hukuma maimakon ta kira ta ji ina aka dosa, wasu ba sa yin haka, wasu ba sa yin haka. Amma ina tabbatar maka yanzu wai shi soja ko DSS ko ɗan sanda, da Allah ba da addinin da yake yi ba.
Akwai addinin da yake dole.
Yanzu dan Allah in za ka yi mun adalci, kila Tijaniya wani yake yi, kila Izala wani yake yi, kila wani ma bai komai, ɗan sharholiya ne. To ni ina yin Qur'ani, ka ce in bari, to kai ma ban naka. In dai adalcin ne, kai ma ban naka. Kuma ni da nake yin nawa, in an je lahira na ji na bi Qur'ani, in an je lahira a kai da ni da kai za a yi hukuncin cewa a raba mana abin da na aikata?
Ina.
Nawa za a yi min, naka za a yi maka.
Dole.
Shine adalci. Amma duk lokacin da miyagu munafukai suka je suka ce kar shi fa kamar kaya ne a kasuwa, mun zo mun yi wa'azi, mun ce Allah ne ya faɗa, gobe ka zo ka ƙaryata, ka jira ka ga yadda za ku yi da Allah. Ba shi kenan ba? Mun ƙaryata Bukari, in Bukarin mun ƙaryata shi, Allah zai aiko bala'i, ka jira bala'in ya zo ya same mu. Ba shi kenan ba ne?
Lalle.
To ka je ka kasa naka a kasuwa, abin da yasa sun san nasin idan aka baje na Allah, nasin ba zai sayu ba.
Gaskiya.
Wallahi ba zai sayu ba. Shi yasa da sun je sun durƙusa sun ce za a tada fitina, akwai fitinar da ta fita da fitina irin littattafan nan. Yanzu ba ga 'yan sanda ba, hadisi cewa duk wanda ya ɗinka wa ɗan sanda ya nufan ma ɗan wuta ne. Ga min inda fitinar take. Yanzu jahilin da bai tarbiyyanci da Ƙur'ani ba ya shiga irin wannan layin ya ga wannan hadisin, wani kallo zai wa ɗan sanda? Telan da to bari ku ji ma abin da ya ce, wanda ma tela idan ya aiki dogo ya so zare aka ɗinka, dogon ma ya zama kafiri. Wanda ya so zaren ma. Shi ne muke nuna hukuma duk wata, wallahi da munafici ƙungiyoyin da suke tafiya da ku, duk wani hadisi da ke duniya bai yadda ai hukuma ba. Ƙur'ani ne kaɗai ya yadda akwai hukuma. Shi yasa ko an danne mana haƙƙin ma muke yin haƙuri, saboda ya ba mu ƙissar duk wanda za a yi mai mulki a duniya, Ƙur'ani ya tabbatar mana ba zai irin mulkin Fir'auna ba. Annabi Musa bai zauna ƙarƙashin Fir'auna ba?
Ya zauna.
Kun taɓa ji ya je ya ce mulkinsa yake nema?
Na.
Mu ma ba ma neman mulki, amma muna ba da shawara, idan karatunka ya kai level ɗin da za ka shiga ɗan sanda, DSS, soja, ka shiga.
A masallaci wani fasikin ma kiran Qur'ani yake Kala Kato. Kai ko in ka sa uniform din, in kayi gaskiya, Allah sai ya ma rahama. Ba wai shiga soja ba ne yake sa a lalace ko ɗan sanda. Wanda ya shiga masallaci ya kira Qur'ani, sojan ne? Ya kira Qur'ani Kala Kato, sojan ne?
Na.
Dan iskan gari ne.
Ƙwarai kuwa.
Ba malami ba ne.
Ƙwarai kuwa.
To gara ma ka shiga ɗan sandan baka kira Qur'anin Kala Kata ba ma, baka bi Qur'anin ba, ko ka shiga soja. Jama'a, irin waɗannan musibobin abin da yasa suna munafurta hukuma ne. Yanzu ka karanta iya wannan kadai, kar ka ƙara, iya wannan. Ina so har yanzu ka gano cewa telan da ya ɗinka uniform ɗin ɗan sanda ko soja ya zama kafiri. To ina da sojan ko ɗan sanda? Shi kuma ina yake?
Lalle. Gaskiya wannan harka.
Dan Allah ina yake? To idan kuma ɗan sandan yana da ɗa, aka ce in ka kashe shi amma tukuicin aljanna. In ji hadisi.
Ɗan ɗan sandan ma.
Ɗan ɗan sandan ma, dan da ka kashe ɗan sanda ai ka wuce aljanna.
A gaskiya.
Wannan ba hauka ba, addinin hauka. Duk da Qur'ani yake cewa wala taqtulu, me ce?
ولا تقتلوا أنفسكم إن الله كان بكم ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق.
Wala taqtulu nafsal lati. Wanda ya da Qur'ani, ko kazar gidan wani ya kashe da gangan, ka zama azzalimi. Ai nafsa ya kira ko?
Ƙwarai kuwa.
Kazan nan dukiya ce ko ba dukiya ba ce?
Dukiya ce.
To hadisi ya ce min wai ka kashe ɗan gidan ɗan sanda an baka aljanna. Yayi lallai kuwa.
Ƙwarai.
Ashe nagari na kowa.
Mugu sai mai shi.
Kaga wancan hadisan mugu ne zai ɗauke su kawai.
Ƙwarai kuwa.
To ba fa mutum ne ya kashe ɗan sandan ba a hadisin, ku gane. Annabi ne fa ya je balaguro cikin aljanna.
To.
Yana leƙa kansa a ƙofa sai ya ga kura, sai da ba ya ce azi ibn fil janna.
Kura kuma.
Kura kuma aljanna, sai ta ce zo ka ji annabi. Zo ka ji annabi. Ta ce akaltu ibna sharɗi fi dunya wa lizalika adkalani Allahu aljannata. A duniya ne sa'a ne cin karo da wani ɗan gidan ɗan sanda na cinye shi, Allah ya ce na baki tukuicin aljanna. Kuna ji da 'yan sanda? Kuna jin hadisi?
Kai. Allah saka.
Munafici ne kawai yasa suke yin shiru, ba sa faɗin gaskiya abin da ke cikin hadisin. To yanzu wanda ya yarda da wannan, kura ma ta ci ɗan gidan ɗan sanda ta tafi aljanna, balle dogo ya kashe shi. Kura, ka taɓa jin kura aljanna? Bala'i ce fa ko a duniya, amma ka ji an kai muku can aljanna saboda ta kashe ɗan gidan ɗan sanda. Yahudawa sun shirya muku hauka, kuna ɗorawa annabi wani ƙala rasulullahi. Ga littafi na hankali.
Gaskiya.
Kuma wallahi tallahi hadisan nan sun haramta siyasa duka. Duka. Masu siyasa musulmin arewa ƙaryata hadisan su kai.
Eh. Ƙaryata su kai.
Sun ƙaryata.
Ƙwarai kuwa.
To kai ban da renin hankali kuma muka ce mu ne ba mu yarda da hadisan ba, zo mu zauna ɗaya bayan ɗaya mu da kai. Ɗaya bayan ɗaya zo mu zauna mu da kai. Jama'a, sau nawa muna zuwa karatuttuka a wasu gurare a jihar Kano, in mun samu jami'an tsaro masu hankali, in suka tamba wai ya abin yake, ya abin yake ne, in aka yi bayani wani hadisin ɗaya za a dire, sai ka ga DPO ya riƙe biro a baki ce a'a.
Ikon Allah.
Haka abin yake, na ce to gani dai Allah bai. Haka yake. To ya ji shi ma ba zai fita ba.
Eh.
In dai ya ce hadisin gaskiya ne, wallahi ba zai fita ba. Kuma banda batan basira da dabbanci, mutum ya karanta Qur'ani ya shiga aljanna, ya kusa shi wuta. Wai karuwa can tana tafiya ta ga kare ta bashi ruwa, Allah ya sa ta aljanna. Karuwa ba mata auren kirki ba. Ina ta kare kawai ta ba ruwa dan uwanka. Wannan hadisi ina mamaki, ba fa ce ta ba karuwancin ba, kare ta ba ruwa. Ni kuma saboda na karanta Qur'ani na ba dogo ruwa da lemo, ko Malam Ibrahim ya zo ya ba mu ruwa da lemo har da naman kaji. An gama wa'azin gobe sun ce mai dan wuta.
Anya mutanen nan akwai hankali?
Ina ba ina yake.
Akwai hankali? Hukuma, muna kiran ku, wallahi tallahi, ku yi tsam da ranku. Allah bai yafe muku karatun Qur'ani ba. Kowane irin aiki ka shiga na hukuma, ka duba Qur'anin, ka duba wannan hayaniyar da muke faɗa. Ka zo mu gaya maka sunan wani littafin ƙwaya ɗaya, kai ta bin shi kaga tashi ka iya kaba'ir kawai ka ɗauka kaga abin da ke ciki, daga kan mai unguwa ko dagaci ko sarki. Kana ji, ko katanga ka haɗa da basarake fa, ka zama ɗan wuta. Na karanta wani hadisi da aka ce zaman ka lafiya, in kana so ma ka shiga aljanna, kar ka yadda mai unguwa ma ya san ka. To.
Ikon Allah.
Wassalamatu Allah ya arifka wala ta'rifu. Suka ce zaman lafiya, kar ka yadda ko mai unguwa ya san ka, kar ka san shi, kar ya san ka. Kaga ashe in ma baka san shi ba ya san ka, kai dan wuta ne.
In kuma ka san shi bai san ka ba, nan ma dai.
Nan ma haka. To gaba ɗaya ba shugabanci. Gwamnati ƙarya ce. A hadisi, Ƙur'ani ne ya tabbatar da gwamnati, ko ta musulmi ko ta kafiri, za mu bi, amma mu dawo wajen addini mu yi Ƙur'ani. Ka taɓa ji Annabi Musa ya ce zai je juyin mulki ga Fir'auna? Cewa yake yi, Fir'auna, ka ji tsoron Allah. Allah ma da ya tura shi da Harun ta a gaya masa magana mai.
اذهب إلى فرعون إنه طغى فقولا له قولا لينا.
Ka ji abin da Allah, duk wani fasiki mai mulki ɗan ta'adda ba a yi irin Fir'auna ba, ba za a yi ba. Amma ta izhaba, kai Musa da Haruna ku je wajen Fir'auna, fa qula lahu qawlan layyina. Ku gaya masa magana mai daɗi. Kai ka zo kana ɗan sanda ɗagutu, bazara ke ɗagutu, wane ne ɗagutu? An ja Ƙur'ani ka ce Kala Kato, kai ne shugaban ɗagutun azzalumi kai ma. Kai yan sanda, da ma za ku yi mana wata alfarma na Najeriya duka. Da Allah ku tafi yajin aiki na wata 3. Su tafi yajin aiki na wata 3, kar ka ga wani ɗan sanda.
Ai na kwana ɗaya wasu da sun baɗe.
Balle a haɗa da duk wani jami'in tsaro ko DSS ko soja, a ce gaba ɗaya ba aiki wata 3, da ka gane baka da hankali. Yo, amfanin da 'yan sanda suke ma wannan miyagun malaman ƙungiyoyin ma, ai ba sa yin shi. Wallahi ba sa yi. Ka shiga masallaci ka makala murya kamar gyare, kana ƙaryata Alƙur'ani, kana ƙara jawo wa Najeriya bala'i. Shi ko yana tsare lafiya da dukiyar jama'a. Me aikin police kenan? Rayuka da dukiyar jama'a shine aikin ya tsare. Kai kuma kana cewa an samu ingantaccen hadisi cikin Bukhari, ja'a Jibrilu ila nabi faqala ya Muhammad, man mata min ummatika la yushriku billahi shay'an dakala aljanna wa in zana wa in saraka wa in shariba al-kamra. Wai Jibrilu ne ya zo da wannan labarin, amma bai zo da labarin mai karanta Qur'ani zai shiga aljanna ba, sai mazinaci da barawo da ɗan giya.
Sama da ƙasa ba aya ba.
Ai shikenan kuwa. To yanzu ɗan sanda, dala in ka je ka nemi yarsa, ce a'a, na dogara da sayin Bukari ne zan shiga aljanna. Kai ma tunda Allah ya fa aika ya fa yalla bai.
Ai ba wata magana ba.
Anya zai yafe?
Ina.
To tunda ko na yi satar zan shiga aljanna, Allah ya je yana huta a gindin bishiya, ka raba ka zara bindigar, sai ka juya ya ganka. Sai manzo Allah ya ce ai zan shiga aljanna ko da na yi sata. Zai yadda da wannan haukan?
Ina.
Amma ɗan giya ya sha giya ya shiga aljanna, ɓarawo ya sata ya shiga aljanna, mazinaci ya zina ya shiga aljanna, mai karatun Ƙur'ani saboda baka da hankali ka ɗauka ka sashi wuta. Me ake isar mana da saƙo? Da wanda yake aiki da Ƙur'ani gara ɗan giya da ɓarawo da shi.
Abin da suke
Tunda sun yadda wancan zai shiga aljanna, kai fa kafiri suke ce maka.
Sai da wallahi sai ka ce.
Wancan fa ba karatu ba ne a wurin, ba ilimi ba ne. Babu karatu a ciki, ba ilimi a ciki. Kuma shi ma yanzu ba a cikin Sahih Bukharin aka samu mutum ya kashe mutum 90 ba, 99.
Saura ɗaya ke.
Saura ɗaya. Ɗan ta'adda ne ko ba ɗan ta'adda ba? To ya kuma shiga aljanna bai tuba ba. To kaji ba fi Buharin daji. Kuma babban abin mamakin, ku kalli ƙarshen hadisin fa, wai an samu wani mutum ya kashe mutum 100 ba ɗaya, Sai je wajen wani malami ya ce to ni fa na yi ta'addanci, amma gaskiya na zo in tuba ne, ka ji abin da ne. Sai ce gaskiya Allah ba zai karɓi tuban ka. Ya ce aka ne, sai ya haɗa da shi.
Eh, ya cike ba.
To ko ni ne mai zan yi? Sai ci gaba. Abun mamaki fa, abun mamaki, bai tuba ba ya mutu, mala'iku suka zo wawa.
Aka duro.
Da na wuta da na aljanna suka zo. Kaji wani mala'iku sai an nuna maka su ma 'yan ta'adda ne. Kasa ina da wani hadisi aka ce wai idan mala'iku suka riƙume rigima, Allah ya yi tsawa, ya tsawa, ba su yadda ba. Sai ce Sayyidina Ali, wannan rabon sai kai je ka raba su. Ina nan da littafin wallahi. Sayyidina Ali na sakkowa duniya da ya nuna musu ya tsaye zara ido sai su rabu.
To Allah. Aka rabu kuma wani ya raba.
Imana to ai Allah ya yi tsawa ba su ji ba.
Da su yadda ba.
To ba ga ƴaƴanku ba jirajirai wanda suka mutum an je wai an ce ku tafi aljanna, in dan dogo ya mutu ya ce to ina dogo? Sai Allah ya ce ai dogo ya aikin yan wuta yana wuta. Sai ce wallahi Allah ba zan shiga ba sai dai a yadda za a yi. Idan suka tare da yawa jariran a ƙofar wuta su ce wallahi Allah ba za mu shiga ba sai mun ga iyayenmu.
Ba su yi ga aljanna.
Ba za su shiga aljanna ba. Allah ya yin duniyar nan su ce wallahi ba za mu shiga ba sai da iyayenmu.
Kai.
Sai Allah ce da Jibrilu to aje a tsamo iyayen nasu a zo a haɗa su su shiga. Kaji fa yanzu fa musu suka yi karanta ayan nan wala sai tawbatu ka kal to sai an je lahira ma aiwa Allah tawayen kuma sannan dole Allah ya ciro iyayen jirajiran ya sa su. Wannan fa karatun duk iri ɗaya ne da Bukarin. Ba ci aka annabi ya tara mata ba, duk wanda ɗanta biyu ya mutu uku ya mutu za ta shiga aljanna. Wata ta ce annabi ko biyu ne, ya ce ko biyu ne. Daga ɗanki ya mutu, daga jaririn ki ya mutu yake shiga aljanna baki aikata Qur'ani ba. Kai kake sharri azzalimi, ba mai zuwa a nan ya maka sharri dan ya ji daɗi, amma kai da yake azzalimi ne, duk wanda ya zo yana wa'azi yana cewa suna na ɗan ƙalaƙato, kai ne azzalimi fasiki kake wannan sharri. Sunanmu musulmi kawai, ko ka yadda ko baka yadda ba, sharri kakka fasa Qur'ani kuma ya je tashin kiyama. Abinda baka ƙauna din dai, dan ba mu ne masu kai shi ba. Sai ya ce me wa innahu
وإنه وإنه لعلم للساعة فلا تمترن بها.
la ilmun lisa'ati. To albishirin kuma na daɗi makiya Qur'ani, Allah kuma yayi alƙawari. Kuna faɗa da suka da ɓatanci ga Qur'ani, Allah kuma ya ce sai ya je tashin kiyama. Ya za a yi? Ya za a yi?
Yadda za a yi kenan yanzu.
Ya ma kai sunansa kenan. La ilmun lisa'ati, ilimi ne sai ya dangana kiyama. Masu faɗa da Qur'ani ta ɓaci fa a wurinku. Ka ninka wanda kai da sai dubu, mai littafin ya ce ba zai ba kai cewa ya fa a fanar dubu an kuma zikira sabhan.
In kuntum qawman musrifin.
An kuntum ko in kuntum?
In kuntum.
In kuntum. An ne ko? Ha ba alarama, ni dai ba alarama ba ne, amma na ji kai ma kamar baka yi daidai ba.
Afanadribu an
An kuma zikira sabhan an kuntum ne ko?
In kuntum.
To kira ta zama biyu kenan kila.
Ƙwarai kuwa.
To in kuntum.
Yawa.
In din shi yawa ka ji masussuka. Gagarantan Qur'ani can ai.
Na.
An kuntum ni yabi ba kai ba. Ko kana da ja?
A
To
zan ƙyale.
To ai shikenan ka ƙyale.
Na ƙyale.
Kasantuwar ku mutane, ku kalli yadda Allah ya ce afanar ridu an kuma zikira, za mu janye Qur'ani ne saboda bala'i da sharri da ƙarya. An kuntum qauman musrifina, kasantuwar ku mabannata sabhan, saboda tsana, saboda tsana da kuke Qur'ani za mu janye shi. Sai ce to kun makara, wa innahu la ilmu lisati. Kuma babban tashin hankalin jama'a, mutanen nan su ‘yan malama malaman da suke zuga jahilai, ba raka'a a ƙur'ani, ba kaza a ƙur'ani, ba kaza a ƙur'ani. Su fa waɗanda ake cewa ba kaza ɗin nan, a cikin aya 6,000 da wani abu, wani ko aya 6 bai iya fassarawa. Wallahi aya 1 bai iya fassarawa. Wannan da nake ce muku yana cewa ba a yi wani Muhammadu ba.
Ba wani Muhammadu da aka yi, kowa Muhammadu ne. Wallahi a cikin aya ɗaya sai da a rabin aya sai da ya ɓanna uku. A karanta bakin da ke magana ba fasara ba. A rabin aya sai da ya ɓanna uku. Kuma duniya yake gaya shi ya gano gaskiya. Shi ne ma na gaskiya.
Allah ya saka.
Yanzu kuna ji alarama ya kawo wani hadisi ɗazu na Sayyidina Abubakar. Yanzu jama'a zan fara farkon hadisin. Da malam na daba bai faɗi sunan littafin nan ba, ce za a aje 50,000 a nan gurin, a ce da Allah wani ya zo ya faɗi sunan littafin. A ce da alarama ya karanto hadisin ma na daba ya faɗe shi littafin ko?
Ya faɗa.
Ya sunan littafin arama?
Na manta.
Kaji an ma faɗa ɗin kenan fa. Balle abin da aka karanto a ciki. A ce ga 50,000 an aje, wani ya zo ya karanto hadisin da ka a nan gurin. Duk daban da 50 ɗin da zan iya aje 2,000, wani ya zo ya karanto shi da ka. Yanzu wannan bai ishe ka aya ba da na kama gindin aya miƙa wa aran ma. To bari in kama gindin hadisin ka tafi.
Ba shi.
2,000 ai ka ce ba ne ko?
Ai, ka riƙe to.
Abin da bai karantuwa ta daɗi, duk taron jama'an nan a ce a rasa mai karanta shi ya ci kuɗin nan, ba fa noma za ka yi na 2,000 ba. To zan karanta sai ka biyo, ka haddace. Anna siddiqa jama'an nasa ba da wafati nabiyihim faqala innakum tuhaddisuna an rasulillahi al-ahadisa taktalifuna fiha wan nasu ba'dakum ashaddu ikhtilafan. Iya nan ma wani zai maimaita. Faman sa'alakum faqulu bainana wa bainakum kitabullah fastahallu halalahu wa harrimu haramahu. Iya wannan kawai da yake ba sauƙi, aikin wahala ne, amilatun nasi ba ya gagara hadda. Ko shi mai hadisin sai ya buɗa naka yayi ce, yadda ka san sabon makawo yana gwala ido, naka yayi ce. Ga littafi mai sauƙi, Allah ya ce suratul qamar can, walaqad yassarna.
ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر.
Na'am. Haba. Ai Allah yayi gaskiya, alaramomin da za a samu a nan sai Allah.
Gaskiya.
Yanzu ba ga yara sun yi sauka ba?
Lalle.
To wace ce ta sauke Buhari cikin su?
Ai ba koya musu ba.
Sauka ta biyar ce, daga ta ɗaya har ta biyar kila ba wadda ta sauke ma Bulugul Marami.
Lalle.
In ma ta sauke he ta duba. Ko ƙawa'idi. Ka ji ƙur'ani, idan ka je ka wajen Allah fa ka ce baka iya shi ba, Allah fa zai kama ka da hujja. Wahala yayi maka, amma wata ashar ɗin fa ta fi wata ayar wahala.
Amma ƙaramin yaro.
Wallahi ƙaramin yaron da bai iya sa wando ba, sai kai bako in ba tarbiya gidan, in ka je ya kamo tsirecin uwar yayi ashar, sai dai ka rufe ido na a sai dai bako ya dogo wannan ɗanka ne ko? To ai san labari ya lalace. To ya zai ya kunyata, wai a lokacin zai mara kai uwa kake nan koma gida. A'a, a lokacin zaka bai tarbiya. Ai an samu akasi kuma.
Allah ba.
An samu babawo, sai dai haƙuri.
Gaskiya.
To shine in ya tashi a haka ashar ne a bakinsa ba Qur'ani, ka ja aya Qur'ani ya ce ma kalaka ta kake. Daga ashar he cin taba. Saboda ka sai dai ku yi ta haƙuri. Kuma inda yake mana daɗi, tunda mai littafin ya ce duk ɓatancin da za ku yi, duk sharrin da za ku yi, Ƙur'anin dai da ba ku so sai ya kai tashi, kai za ka mutu ka ba Ƙur'ani. Ai rahama ta tabbata.
Gaskiya.
Gaskiyar magana. Saboda haka abin da za ka daure wa kanka, ai abin yana ɓata wa annabi rai, kai ma yana ɓata maka rai, sai kai koyi da annabin. Da yake ɓata wa annabi rai shi ya sa ma Allah ya ce muna sane da harkar aya ƙarshe, ni ma zan tsaya ta malam Masussuka.
ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون.
Ka ji Ƙur'ani. Yanzu za ka samu mutum jahili, mashayi, fasiki, to ko rage da saura uku a gaba ai. Matsiyaci ko 2000 bai da ita, Ba bokon, ba littattafan, ba ladabin, ba arabiyar, komai babu. Da ka ja ya ce Kalakata kake. Ai ana samu ko a Maraban Jos, kun fi yawa ma a Maraban Jos, gara mu Kano. Sai Allah ya ce da Annabi, walaƙad na'lamu annaka yadiqu sadaruka. Muna sane da cewa zuciyarka tana shiga kunci. Jahili irin wannan, jaki irin wannan, ya ce da Annabi mahaukaci. Jakuna a Maraban Jos su ce da Ƙur'ani Kala Ƙato. Kai in ka kira shi ya ja ayar, idan ka ce a ina ƙul huwallahu take, ce izu 53 ce. To ya za ka yi da shi?
Ya kusa sau can.
To ko malam babba dai ba mu taɓa ji yayin irin wannan karatu na karatu jama'a ce, a ni ban yi karatu ba, amma dai kai batacce ne. Dan Allah, dan Annabi malam. To ya za ka yi da shi?
Haka za ka ƙyale ni.
To wannan yana ɓata Annabi rai. In zagi ne ba kai aka fara yiwa ba. Irin wannan a nuna Annabi a ce mahaukaci ne. Ka san mahaukaci ba a zuba mai jari. Ce da mutum kana ganin shi yana yawo yana tsince tsince, ka ce kai mati, to ai ga shago na can da kaya a ciki, je ka riƙa zama mana kana sayarwa. Mahaukata biyu sun ƙaru. To wannan suna da suka da ake wa Annabi na mahaukaci ba ƙaramin ɓatanci ba ne. Yanzu idan Annabi ya je neman aure, da Allah tun da an mai wannan tambari, ce ke wannan mahaukacin zaki aura? To mahaukatanka ne ba su ci a ke ɗan ƙalaƙata ne fa.
Haka ne ƙwarai.
To ai dole ne inda akuyar gaba ta sha ruwa, nan ta dogo za ta sha. Ko baka da akuya? Dole ku yi haƙuri. Muhallin shahid a nan, an zagi manzan Allah akan Ƙur'ani, an masa sharri akan Ƙur'ani, an ce masa matsafi ne akan Ƙur'ani. Kai ba ca kana shan jini?
Ana faɗa.
To shan jini yana nan cikin hadisai na Bukhari. Shan jinin mutum. Umma Aimana ta sha fitsarin Annabi, Zubairu ya sha jinin Annabi, an yi wa Annabi ƙaho, jini na gwalab gwalab. Zubairu ya je ya sha, Annabi ya kalle ya ce to ba kai ba shiga wuta. A hana shi me? Ai shi ta yi kyau. Kuma duk abin da aka rubuta suna ne, yau jinin wa za mu sha?
A to.
Su sha jinin a hadisi, su ce a sha a hadisi, su zo kuma su yi maka ƙarya. Su sha fitsarin Annabi, su zo su yi maka ƙarya.
Lalle.
Qad na'lamu innahu la yahzunuka allazi yaquluna fa innahum Waccan dai annaka yadhiqu sadruka bima yaquluna.
La yukذibun. Wa laqad na'lamu
Irin wannan maganganun banzan yana cusawa Annabi damuwa a zuciya.
Ƙwarai.
Amma sai Allah ya bashi haƙuri ya ce ka bar mu, zarni wa man yukazzibu bi hadzal hadith.
Haka yake.
Yace kar kai ramuwar. To wallahi in ka ce kai za ka rama, ka rage mai bala'i. Ba da iyakacin ka ka kai shi police station ya ma ƙarya ba, to ba Allah ya kai shi cikin bala'i.
Ƙwarai.
Shi yasa ya ce zarni wa man yukazzibu bi hadzal hadith.
Haka.
To Allah mun baka da su, kuma mun tabbata baka yaudara, mun tabbata in ka faɗa kuma sai ka yi.
Dole.
Ba sunan mu ƴan Kalakata ba, ba sunan mu ƴan tatsi ne ba. Kuma duk wanda ya mana wannan ƙazafin, Allah ga ka gashi. Yo kai in banda dai Allah ya riga ya yi hukuncinsa, ba za mu iya tada shi ba. Ko dawa kai kace ka yarda da Qur'anin, kace mun dan Kalakatan, aka je lahira ba sai na ce Allah ɗana shi ko shekara 100 a wutar ba.
Dan ji.
Maƙaryaci irin ka, kuma jahili irin ka, akan littafin Allah kai mutum wannan sunan banza. Saboda haka ni ma zan tsaya. Zo ka hau kai hadisin kai ma. Ai ka yi hadisan ko? Harka ce ta taro jama'a, muna fata Allah ya sa abin da muka ji a nan gurin ya ƙara mana natsuwa akan Ƙur'ani. Duk wanda aka karanta Ƙur'ani ya burgice ɗan wuta ne.
Duk wanda aka karanta Qur'ani ya samu natsuwa, Allah da imaninsa. Allazina amanu wa tadma'innu qulubuhum bi zikrillahi, ala bi zikrillahi tadma'innul qulub. Allah ka ƙara mana natsuwa kan Qur'ani. Kiyayya mai kiyayya, munafici mai munafici, Allah kar ka karya mana gwiwa akan Qur'ani. Yadda ba su gaji ba suna Qur'ani sharri, Allah kar ka gajiyar da mu mu tona ƙaryar mu ma. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Malam, sannunku, sannunku, Allah ya sa albarka. Allah ya saka alkhairi. Allahu akbar. Malam Yunusa Abdulkadir, Allah ya saka da alkhairi, tare da wanda ya ja masa baki, Malam Muhammad Dogo daga Rijiyar Lemo, Kano. ‘Yan uwa musulmi, ga shi dai lokaci na tafiya, ƙarfe 3 da minti 19 na dare, kuma muna nan muna ci gaba da sauraron Alkur'ani mai tsarki daga bakin masu karatu kamar yadda Allah ya amince. A yanzu ina neman Alrama Malam Nasir daga Kaduna, Alrahma Nasir a Kurmin Bomo daga gidan Alrahma Alhassan Lamido. Ya zo ya ja mana baƙin Ƙur'ani lokacin da kuma insha Allahu Imam namu Malam Musa Muhammad Ibbi zai zo ya ci gaba da fassara baƙin Alƙur'anin kafin a wani lokaci. Ina neman Alrahama Malam Nasir daga nan garin Kaduna. Hello. Yawa rama, ce kakka gudu fa. Kakka ji sanyi kuma. Bismillah. Wa alaikum assalam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بيوم القيامة ولا أقسم بالنفس اللوامة. أيحسب الإنسان أن لن نجمع عظامه؟ بل قادرين على أن نسوي بنانه. بل يريد الإنسان ليفجر أمامه. يسأل أيان يوم القيامة. فإذا برق البصر وخسف القمر وجمع الشمس والقمر. يقول الإنسان يومئذ أين المفر؟ كلا لا وزر. إلى ربك يومئذ المستقر. ينبأ الإنسان يومئذ بما قدم وأخر. بل الإنسان على نفسه بصيرة ولو ألقى معاذيره. لا تحرك به لسانك لتعجل به. إن علينا جمعه وقرآنه. فإذا قرأناه فاتبع قرآنه. ثم إن علينا بيانه. كلا بل تحبون العاجلة وتذرون الآخرة. وجوه يومئذ ناضرة إلى ربها ناظرة. ووجوه يومئذ باسرة تظن أن يفعل بها فاقرة. كلا إذا بلغت التراقي وقيل من راق وظن أنه الفراق والتفت الساق بالساق إلى ربك يومئذ المساق. فلا صدق ولا صلى ولكن كذب وتولى ثم ذهب إلى أهله يتمطى. أولى لك فأولى ثم أولى لك فأولى. أيحسب الإنسان أن يترك سدى؟ ألم يك نطفة من مني تمنى؟
ثم كان علقة فخلق فسوى فجعل منه الزوجين الذكر والأنثى. أليس ذلك بقادر على أن يحيي الموتى؟ سورة الإنسان مكية وهي 31 آية. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور، ثم الذين كفروا بربهم يعدلون. وهو الله في السماوات وفي الأرض إله، يعلم سركم وجهركم ويعلم ما تكسبون. والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم المبعوث رحمة للعالمين. أما بعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna masu matuƙar farin ciki tare da miƙa godiyarmu ga Allah Ta'ala wadda ya azurta mu da ganin wannan rana mai ɗimbin albarka, wato yinin 28 kenan ga watan 2, miladin Annabi Isa ɗan Maryamu alaihi salatu wassalamu yana ala 2022. Alal haƙiƙa, Allah ya mana baiwa, ba abin da ya cancance mu sai face mu ƙara gode wa Allah. Duk taruwanmu nan, ba mu taru a ƙarƙashin wata tuta daga cikin tutoci wacce ake tutiya da ita ba, face mun taru ne a ƙarƙashin inuwan Alƙur'ani. Mun matse idanuwarmu, mun hana ta abin da take so domin sauraron maganar Allah. To, alal haƙiƙa wannan ba ƙaramar ni'ima ba ce. To, da farko muna taya wa'annan ‘ya'ya namu da ƙannenmu da kuma iyaye wa'anda Allah Ubangiji ya yi musu wannan kyauta, wacce take daga cikin kyaututtuka da duk wani bawa mumini yake rajin Allah ya masa arzikinsa, shine na khattame littafin Allah da kuma sanin wani abu daga cikin fassararsa. Hakika wannan ni'imar ta kai ni'ima. To muna taya su farin ciki bisa wannan kyauta da Allah ya yi masu, da fatar kuma Allah ya ƙara masu arzikin jajircewa, domin yanzu aka fara. Kamar yadda Bahaushe yake cewa, yanzu suka sanya ɗigon ɗan ba, aiki na gaba. Da fatar Allah ya jajirtar da mu da su baki ɗaya. Sai kuma wannan ɗan uwa mai suna Mudaththir, wadda Allah ya azurta shi da samun abokiyar zama, shi ma muna yi masa fatan alkhairi. Allah Ubangiji ya sa ya dace da abokiyar rayuwarsa ta addini. Mu da muka gabace su cikin wannan fage, Allah Ubangiji ka riƙa mana, ka tabbatar da mu da wadda ka haɗa mu, mu rayu rayuwa wadda kake so, ya Allah. To, ‘yan uwana muminai, alal haƙiƙa tunataswa ta gabata bisa maudu'ai daban-daban, daban-daban, daban-daban. Kowa da irin abin da Allah ya azurta shi da na ba da gudunmuwa tattare da kira zuwa ga addinin Allah. To, iyayena wa'anda suka tarbiyance ni bisa wannan aiki da Allah Ubangiji ya ɗora mana, Allah muna roƙonka don tsarkin sunayenka da wa'anda suka biyo wannan titin, Allah ka yi mana kyakkyawar tukuci. Wa'anda muke raye da su, Allah ka raya mu da su rayuwa irin wadda kake so. Wa'anda kuma suka gabace mu, Allah ka sa sun gabace mu akan dace. Allah, duk abin da zai ƙara mana ƙima da daraja gaba gare ka, Allah ka ci gaba da azurta mu da haka. Abin da zai rage mana ƙima, Allah ka yi mana rowar haka don tsarkin sunayenka, ya Allah. Malam Ibrahimu da sauran ‘yan uwa almajirai, Wa'anda suka jajirce ba dare ba rana suke tarbiyantar da ‘ya'ya na musulmai, suke tarbiyantar da su tsantsan wannan addini na musulunci bisa jagorancin littafin Allah na musulunci Alƙur'ani. Allah su ma ka yi musu sakamako wadda ake fata a samu a nan da can baki ɗaya kyakkyawa. Allah ka samu gama lafiya. ‘Yan uwana masu imani, wato wa'anda suka gabace ni daga cikin malumanmu, kowa ya zo wannan kan mumbari yakan yi wa tunataswan da zai yi take gwargwadon abin da ya sawwaka, kuma abin sai ya tafi kamar yadda ake so bisa farin cikin masu sauraro da kuma farin cikin su kansu masu yin karatun. To wannan alal haƙiƙa baiwa ce daga Allah, wace muke fatar ya ci gaba da azurta mu da haka har mu je mu riski sakamako da muke nema gare shi. To ni zan tunatar da mu ne tunataswa mai taken haƙuri mabuɗin cin nasara. Duk wanda ya rasa haƙuri, to haƙiƙa ya rasa nasara. Duk wanda ya samu haƙuri, haƙiƙa ya samu nasara. To ba molanka za mu yi ba, maganar Allah ce. Allah maɗaukacin sarki ya ce, walaƙad kuzzibat rusulun min qablika.
ولقد كذبت رسل من قبلك فجاءوا بهم فصبروا على ما كذبوا وأوذوا حتى أتيهم نصرنا ولا مبدل لكلمات الله وتمت كلمة ربك صدقا وعدلا لا مبدل لكلماته وهو السميع العليم.
To wannan ita ce ake kira tasliya a larabce, ma'ana rarrashi, wace Allah yake rarrashin farin jakada Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, abin koyin duk wani mumini. Allah yana magana da shi game da abin da ya shafi wa'anda suka gabace shi wurin isar da aikin Allah. Don me? Domin ya samu kwanciyar hankali bisa duk wani ƙalubale da zai fuskanta dangane da isar da wannan aike na Allah. Allah ya ce, Muhammadu Rasulullahi, sanarwa daga gare mu, ka sani, walaƙad kuzziba rusulun min qablika, haƙiƙa an ƙaryata garken manzannin da suka gabace ka. Fasabaru ala ma kuzzibu, suka jure, suka yi haƙuri bisa abin nan da aka ƙaryata su a kansa. Ba su kushe ba, suna ta haƙuri, ba su kuma daina haƙurin nan ba, hatta atahum nasruna wa'uzu, kuma an cutar da su fi sabili, cikin tafarki na musulunci, hatta atahum nasruna, har sai da taimakonmu ya zo masu. Allah maɗaukacin sarki sai ya ce, walaƙad ja'aka min naba'il mursalina, haƙiƙa wani abu ya zo maka na laburburrar wa'anda suka gabace ka gurin isar da aiken Allah. Don haka kenan kamar yadda suka yi haƙuri, haka kai ma ake so ka yi haƙuri. Ta ina? Allah maɗaukacin sarki ya ce, wasbir nafsaka.
واصبر نفسك حتى واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم خوفا وطمعا واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه.
نعم.
ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا ولا تطع من أغفلنا قبلك من ولا تطع من أغفلنا قبلك من رسلنا.
To Allah sai ya ƙara yin magana da annabi kuma shi kaɗai keɓe ta hanyar umarni. Allah ya ce masa, Muhammadu Rasulullah, wasbir nafsaka, Ka san a rayuwa duk wanda Allah ya tara masa al'umma, to dole ya zama mai haƙuri bisa nauyi da Allah ya ɗaura masa. Domin cikin al'umma da Allah ya ɗaura masa, dole a shuɗanya masa da wa'anda suke baƙanta masa, bai jin daɗin yanayin hurɗa da su. Akwai kuma wadda aka azurta shi da ƙarƙashin jagorancinsa, wadda yake jin daɗin tafiya da su matuƙar daɗi, saboda sun sallama, sun miƙa wuya, ba za su aikata ba sai bisa abin da aka umurce shi na cewa su yi, ba za su kuma bari ba sai bisa abin da aka hane shi ga barin aiwatar da wannan abin. Sai Allah ya ce wa annabi, wasbir nafsak, ka haƙurtar da kanka da kanka, ma'alladina yad'una rabbahum, tare da wa'annan mabiya wa'anda suke bautar ubangijinsu, bil ghadati wal ashi, safiya da marece. Maye manufa? Yuriduna wajha, suna biɗan yardan Allah ne. Allah ya ce wala ta'du aynaka anhum, da ɗai kada ka kuskura idanuwarka guda biyu su ƙetare gabarin wa'annan da aka tara maka su gaba gare ka, duk talaucinsu, duk yadda aka kai da ganin ƙasƙancinsu, matuƙar sun miƙa wuya, to fa su ne naka, kuma kai ne nasu. Ba ka tafiya ka zaɓo wadda bai miƙa wuya ba ka ce shi ne naka, domin wannan maƙiyinka ne, in ya samu dama a kanka sunanka baka. To don haka duk yadda aka kai da ganin ƙasƙancinsu, su da su ba da rayuwarsu domin kare rayuwarka bisa bin umarnin Allah, kamar yadda kai ma ka sadaukar da rayuwarka domin ingantar rayuwarsu. Allah maɗaukacin sarki sai ya ce wala ta'du aynaka anhum, da ɗai kada magannanka su ƙetare wa'annan wa'anda Allah ya tara maka su a matsayin mabiya masoya. Ya zama manufar ƙetare idanuwan naka turidu zinatal hayatid dunya, ba abin da kake nufi, kake biɗa, kake so, kake raji, sai face kana son ne kayar kawa ta rayuwar duniya. Sai Allah ya ce wala tuti man aghfalna qalbahu an dhikrina walam yurid illa alhayata ad-dunya. Allah ya ce da dai kada ka yi da'a, kada ka bi wannan da muka gafalar da zuciyarsa gabarin aminta da tunataswanmu. Allah ya ce da ɗai kada ka bi shi, domin shi babu abin da yake nema, babu abin da yake biɗa sai face wannan rayuwa ta duniya. Sannan kuma Allah yana cewa wasbir wa ma sabaruka illa billah.
واصبر وما صبرك إلا بالله ولا تحزن عليهم ولا تك في ضيق مما يمكرون إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون.
Allah maɗaukacin sarki ya kuma cewa annabi wasbir, ka jure ya Rasulullah. Wato rarrashinsa Allah yake yi, wa ma sabaruka illa billah, ba don kowa za ka jure ba sai domin Allah. Wala tahzan alaihim, kuma kada ka yi baƙin ciki bisa wa'annan wa'anda ba sa ƙaunarka, ba sa ƙaunar Allah, ba sa ƙaunar duk wani mai ƙaunarka, ba su kuma ƙaunar littafin Allah da addinin Allah. Wala taku fi daiqin mimma yamkurun, da ɗai kada ka kasance cikin ƙunci game da abin da suke ƙullawa na makirci, ba dare ba rana, a ɓoye da bayyane, burinsu suka baka, Burinsu su ga sun share mabiya gaba ɗaya, ba su ba labarinsu. Ce inna Allaha ma'al ladzina taqaw, ka sani haƙiƙa Allah yana tare da wa'annan da suke tsare masa dokokinsa a ɓoye da bayyane. Su waye su? Allah ya ce wallazina hum muhsinuna, su ne wa'annan da suke kyautata alaƙar da ke tsakaninsu da mahalicci Allah, ba sa munana alaƙar da ke tsakaninsu da mahalicci Allah. To ɗan uwana, lallai tabbas ka yi gamdakatar, na yi gamdakatar, mun yi gamdakatar. Manufarmu shine Allah, ba mu da wani manufa saɓanin haka nan. Sannan kuma Allah yana cewa annabi dai har yanzu, fasbir sabaran.
Fasbir sabaran jamila, innahum yarawnahu ba'ida wa narahu qariba.
Na'am. Allah ya ce wa annabi, abin koyin duniyar musulunci, ya ce fasbir, ka jure ya Rasulallah. Sai ya kawo sifar juriyar da yake so ya yi, ya ce sabaran, wani irin haƙuri muke so ka yi, sifar haƙurin jamilan, mai kyau. Domin akwai mummunar haƙuri, akwai haƙuri mai muni, ita ce haƙuri akan saɓon Allah. Misali, yanzu a hali da muke ciki, wani yana gidan karta ne. Yanzu a hali da muke ciki, wani yana gidan matan banza ne. A hali da muke ciki, wani yana gidan giya ne. A hali da muke ciki, wani yanzu munafunci ake haɗawa da shi don a cutar da rayuwar wasu bayi. A hali da muke ciki yanzu, wasu kuma suna cin amana ne na wasu. Ka haɗa rayuwarsu da taka. To don haka ne Allah ya ce wa annabi, ba irin wannan haƙurin ake so, domin gurin wannan ɓarnan wani na iya marin wani, wani na iya zagin wani, wani na iya ɗaukan makami ma akan wani, wacce in ta zo da tsautsayi ya zama rayuwarsa ba ta. Nawa aka yi gidan giya, an sha, an bugu, a ɗauki kwalba a fasa, kowa na neman rayuwar kowa. Gurin ibadan Allah ne? Gurin ibadan Allah ne wannan gurin? To kuma haka nan wanda aka illata, haka nan zai jure. Ga kuma gidan ƙwallo, wannan ya ce Manchester ne, wannan ya ce La Liga ne, wannan ya ce Liverpool ne, ga sunan dai. A tashi wai musulmi da musulmi ana zagin juna, ana cin mutuncin juna, suna faɗa akan mutumin da ba su san asalinsa ba, bai san asalinsu ba. Kaji wannan ya ce yana tare da su Messi, wannan Ronaldo, ga sunan dai, da su Barcelona duka. A cika, a cika, a cika, a cika, a cika cikin turmutsitsi, ga zufa, ga wari, ga warin taba, ga menene, amma zai jure. Saboda me? Saboda ya bi son ransa. Wanda yake irin wannan guri da muka taru yanzu muke sauraron littafin Allah, su a gurinsu wannan abu local ne. Duk wanda ke sauraron littafin Allah, to shi ba wayayye ba ne, ba gidaje ne typical. To muku Allah, in wannan shine gidajenci, Allah ka amshi rayuwar mu akai, shine abin da muke fata. To shine Allah ya ce wa annabi sabaran jamilan, haƙurin nan da za ka yi haƙuri ne mai kyau. Innahu, lallai su maƙiya wa'anda suke kai maka hari, suke kai wa mabiyanka hari, yarawnahu ba'idan, gani suke kiyamar nesa yake, wa narahu qariban, mu ko muna ganin sa yana nan kusa kusa, dab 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 da su. To sanan da har yanzu haƙuri mabuɗin nasara ga wanda ya jure gurin bin Allah. Allah zai sanya shi a cikin sirdin wa'annan bayin Allah. Allah madaukakin sarki ya ce wala nabluwannakum hatta na'lamal mujahidin minkum.
ولنبلونكم حتى نعلم المجاهدين منكم والصابرين ونبلو أخباركم.
Allah ya ce ku masu imani, ku sani kuna kan wata haɗari wacce ake fatar Allah ya tabbatar da dugaduganku ku ƙetare siraɗin wannan rayuwa da kuke kanta, domin rayuwa ce ta jarabawa. Ba wanda ya isa ya tsira sai wadda Allah ya tsiratar da shi ta hanyar tsayuwa akan daidan Allah. Allah ya ce ku sani wala nabluwannakum, lallai tabbas hakika za mu jarrabe ku. Jaraba wannan da za mu yi don mu tantance, mu keɓi wadda lallai da gaske yake yi da kuma wadda shi dama da ya ji zafi sai ya ja da baya ya ce ai addinin ba dole ba ne. Allah ya ce hatta na alamar mujahidina minkum, har sai mun ɗaura tantance masu ƙoƙari gurin bin Allah daga cikinku, biyayya ga Allah ta gaskiya wacce babu son zuciya tattare da ita ko da miskala zarra. Wa nabluwa akhbarakum, laburburran kuma Allah ya ce za mu jarrabe ta. Furuci da kake yi, nake yi, muke yi, Allah ya ce za a jarrabi wannan furucin. Alhairi kullum kake furtawa a kanka, a kan ɗan uwanka, a kan wanda yake ba kai ba. Domin ita gaskiya sunanta gaskiya. Alhaqqu maqbulun wa in min jahilin. Gaskiya abin amsa ne ko da ku daga bakin jahili aka ji ta. Ban tunanin a matsayi da Allah ya yi maka na kyauta da yarda da Allah, kyauta da yarda da littafin Allah, kyauta da yarda da ma'aika da Allah ya aiko. Yau makiyinka, tintirin makiyinka, wanda in an kwantar da kai zai sa wuƙa yanka, ya zo ya ce maka Allah ɗaya ne, don ƙiyayyarka da shi ka ce Allah ba ɗaya ba ne. Shi ne Allah madaukakin sarki yake cewa wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Da ɗai kada kiyayyanku da wasu mutane ta ɗauke ku ku kasa yi wa kanku ta hanyar yi wa wa'annan mutanen adalci. Allah ya ce i'dilu, ku fa yi adalcin nan, huwa aqrabu littaqwa. Yin adalcin nan shi yafi kusa da kyautata ɗabi'a na tsare dokokin Allah. Duk wanda ya rasa adalci akan kansa to ba zai yi wa waninsa ba. Wanda ya wa kansa adalci ta hanyar neman yardan Allah to zai yi wa kowaye. To mu a aƙidanmu na Alƙur'ani, wa'anda ba su yadda ba da su na fi magana dangane da abin da zan furta. Abin da ƙur'ani ke tarbiyyantar da mu shine mu tsaida da adalci akan kanmu, mu kuma tsaida adalci wa wasunmu. Don haka a sai Duk wanda bai da haƙuri, to ba za ka same shi da adalci ba. Duk wanda ya rasa haƙuri, to ya rasa adalci. Don haka kuma Allah ya kuma cewa akan dai haƙuri, Allah maɗaukacin sarki ya ce wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi.
ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات.
Na'am.
وبشر الصابرين.
Na'am.
الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون.
Inna lillahi.
أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة.
Na'am.
وأولئك هم المهتدون.
Allah. To Allah yana bambanta tsakanin bayinsa waɗanda suka gaskata shi haƙiƙanin gaskatawa, wanda babu son rai cikin gaskatawarsu daura da Allah. Da su Allah yake magana. Allah ya ce wala nabluwannakum. Ku sani don kun ce kun yarda da ni, ba shi kenan haka nan kawai sai ku yi ta samun garaɓasa ta kowace fuskar rayuwa kuka juya garaɓasa ce. A'a, Allah ya ce lallai haƙiƙa tabbas ku kwanda sanin cewa lallai za mu jarrabe ku bishai'in, da wani irin abu. Sai Allah ya kawo mimmin bayani, domin da ya tsaya a nan da ba za ka san abin ba. Sai ce bishai'in, da wani irin abu, min al-khawfi, na tsoro, wadda hali da muke ciki yanzu ita ce wannan hali. Bishai'in min al-khawfi, lallai za mu jarrabe ku da wani abu na tsoro, wal ju'i, lallai za mu jarrabe ku.